ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah ta'ala da ya kawo wannan yammaci mai albarka, ya kuma haɗa ma wannan masallaci domin gabatar da darasi a daidai wannan lokaci a littafi na Muktasar na Sahih Muslim bin Al-Hajjaj, wanda a yau za mu tashi babu akiri ko akhiru ayatin unzilat ayatul kalala. Babin da zai magana kan ƙarshen abin da ya sauka na Alƙur'ani shine ayatul kalala. An Barra bin Azib, hadisi ya zo daga Barra bin Azib radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yadda ce, akhiru ayatin unzilat, ƙarshen ayan da aka saukar a Alƙur'ani shine min Alƙur'ani, yastaftunaka, suna tambayanka, suna neman fatawanka. Qulillahu, ka ce musu yufti Allah ta'ala yuftikum, zai muku fatawa, zai muku bayani fil kalala, dangane da kalala. Kalala shine mutumin da ya rasu ba uwa ba uba ba ɗa, wannan shine kalala. To shi wannan Allah ta'ala ya yi bayan sa ƙarshen suratul nisa'i ko, wanda ake bayanin gadonsa, wanda za su gaje shi, ‘yan uwansa mata ko ‘yan uwansa maza ko maza da mata. Allah ta'ala ya yi bayani. Sannan ya ɗan guduro kuma kaɗan a farko farkon suratul nisa'i ma. Babu man taraka malan faliwarasati, babin da ke magana akan wanda ya bar dukiya na magadansa ne. In mutum ya rasu ya bar dukiya, to ta magada ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana, manzon Allah ya kasance yu'ta bir rajuli, akan zo masa da mutum almayyit, mamaci, alaihi dai, wanda akwai bashi a kansa. Fayas alu, sai ya tambaya, hal taraka lidainihi min qada, shin ya bar abun da zai biya bashin sa da shi? Fa in huddisa annahu taraka, idan aka bashi labarin cewa ya bar wafa'an, abun da zai cika bashin sai biya, sallah alaihi, sai ya mar sallah shi annabi farkon lamari. Wa illa, idan kuma aka ce a'a, bai bar abu da zai biya bashi ba, ƙala, sai annabi ce, sallu ala sahibikum, ku yi sallah ga ɗan uwanku, shi sai ya koma gefe. Falamma fataha Allahu alaihi al-futuh, lokacin da Allah ya masa buɗi, ya zamanto an samu kwanciyar hankali kuma masha Allahu ta'ala, Allah ya kawo arziki, abubuwa da yawa sun yi sauƙi, tattalin arziki ya haɓaka, gwamnati da sahabbai kowa dai alhamdulillah, a lokacin akwai alkhairi da yawa. Ƙala, annabi yakan ce, ana aula bil mu'mini, ni na fi cancanta dangane da muminai, min anfusihim, fiye da kansu. Faman tuwfiya, wanda duk ya mutu, wa alaihi dainun, akwai bashi a kansa, fa alayya qada'uhu, to biyan bashi yana kaina. Wa man taraka malan, wanda kuma ya mutu ya bar dukiya, fa huwa liwarasatihi, dukiyar na magadan shi. Idan ya bar duniya da dukiya, to sai magada su gada. Idan kuma ya bar duniya ya bar bashi ba kuɗin biya, annabi sai ya biya, saboda lokacin Allah ya hore. Muka mai da muka yi bayani a can baya, wato yadda ka ga kanka, kai haƙuri, kai dai ka riƙe Allah, sa'an nan ka riƙe sababi, ka riƙe sababi.
Ka riƙe abin da za ka riƙe na nema, sa'annan kuma ka yi haƙuri. Allah ta'ala zai kawo sauƙi. Shi wannan mutum mai hadisin kasa Abu Huraira, wanda yake karanta tarihin sahabbai ya san yana cikin mutane 70 wanda yunwa take kada su, take ma sumar da su. Saboda yunwa za a samu Abu Huraira a yashi akan hanya, saboda ba abinci, ba da abin da zai ci, ko takalmi ba da shi. Sa'annan kuma mayafinsa ƙwaya ɗaya. Amma a zamanin Sayyidina Umar, Abu Huraira sai zama to har zakka ke fitarwa. Zakka ba kaɗan ba. Yana da dabbobi, raƙuma da yawan gaske, yana da awaki, yana da tumaki. Allah ya hore. Abdurrahman bin Auf, su Usman bin Affan, mutane da yawa Allah ya ba su arziki, wanda sun zo Madina ba su da kota ɗaya, babu komai suka zo Madina. Har ma Allah ke cewa ya hasabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wato wanda ba su san su ba sai suke tsammanin su ma kamar wasu da mawadata ne, saboda kamewa, kasancewar su ba su da shi ne ko ba sa bin mutane suna roƙo suna kejeki. Saboda haka abin da Allah hore ma ka yi haƙuri, in ka yi haƙuri ka riƙe sababi, to insha Allah ta'ala Allah ta'ala zai kawo maka canji in ya so haka. Allah ta'ala ya taimake mu. Da wannan hadisai guda biyu yana da kyau mu ɗan yi fashin baƙi, musamman hadisin ƙarshen. Annabi ya kasance baya yin sallah akan wanda ake bi bashi farkon lamari. To akwai fadali, ba wai illan bashin bane, a'a, ba wai don kawai laifinsa ya karɓi bashi bane, a'a, matsalan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da alfarma sosai a wajen Allah, yana da matsayi sosai. Shi wannan ya rasu akwai haƙƙin mutane a kan shi. Annabi kuma addu'ar karɓaɓɓiya ce. Idan ya yi addu'a Allah ta'ala ya fi masa komai nasa kuma da haƙƙin jama'a, to haka annabi ya shiga haƙƙin wancan raye wanda yake bi bashi. Shi ne fa fiƙihu, shi ne dalilin. Ba wai don aibinsa shi ne ya ci bashi bai da abin biya ba ne, saboda kare haƙƙi idan ne wani haƙƙinsa ne shi ne. Amma ai yana umarni a marsala ce sallu ala sahibi, ku yi ɗan ku sallah, abokin ku sallah. Wannan kawai shi ne matsala. Kuma da annabi addu'a sa karɓiya ce, saboda kare ai addu'a kuma a masa addu'a a gafarta masa komai, alhali ga bashin mutane a kansa, ranar alkiyama ba za a tambaye shi a kai ba. Tunda a cikin addu'o'in sallan duk akwai wa'annan abubuwan, akwai yafi zunubai. Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allahumma sabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma kaza, Allahumma kaza. To kaga idan Allah karɓi addu'ar manzon Allah, to ga shi ka ya fi. To wancan kuma da yake bin sa bashi da shi da cikin wata matsala. Allah ce maka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul hibati, babin kyaututtuka. Babu karahati shira'il insan, babin da ke magana akan karhancin mutum ya sayi mata saddaka bihi, abun da ya sadaka da shi. Ya yi sadaka da abu, to makaruhi ne zai sayo abu wajen wanda ya ba sadaka. Mimman mene tusaddaqu alaihi, daga wanda ya sadakan a kansa. Ya ba shi sadaka, to kar ya je ya saya. An karhanta yin haka. An Umar, hadisi ya zo daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, annahu hamala ala farasin fi sabilillah fawajadahu inda sahibi. Umar ya ba da kyautan doki ga wani mutum. Za a je yaƙi fi sabilillah, sai ya ba da kyautan wani ingarman doki ga wani bawan Allah, ya hau shi ma ya je yaƙin don Allah, kuma an ba shi shi duka. Fawajadahu, sai ya sami dokin inda sahibihi, a wajen mai shi.
Wa qad adaa'ahu, ya tozartar da shi, ya wahala shi, ya bari da yunwa. Doki ya lalace, ya rame, ya canza gaba ɗaya. Wa kana qalilal mal, shi wancan mutumin talaka ne, yana da ƙarancin dukiya, kaga doki kuma riƙe shi sai mai ƙoƙari. Fa arada an yashtarihu, sai yayi nufin siyan dokin daga wajen wanda bai wa sadaka, saboda ya ga dokin ya lalace. Fa ata Rasulullah, Umar sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakara zalika lahu, sai ya ambata masa yunkurin da yake son yayi. Ya je ya tarar da dokinsa a wajen mai shi, ya ba shi doki in garma, amma ya samu doki ya lalace, ya gaba ɗaya ya zama ya rame. Faƙala ya ce la tashtari, kar ka saye shi. Wa in uditahu bi dirhamin, ko da za a baka shi da dirhami ɗaya, ko da za a sayar maka shi dirhami ɗaya, kar ka saya. Fa inna masalal a'idi fi sadaqatihi, domin misalin wanda yake komawa cikin sadakansa, ya yi sadaka ya sake zuwa ya siyo ko ya karɓa ko ya ƙwace ko a bashi ya karɓa, kamar salil kalbi, ai kamar kare ne, ya udu fi kaihi, wanda yake komawa cikin amansa, ya yi amai ya lashe, kamar mai lashe amansa ne. Wai shi ne kwatankwacin mai yin kyauta ya ƙwace kyauta, ko mai kyauta ya sayi kyauta. Saboda ka in ka yi abu kawai, to kawai ka wuce wurin, shikenan kawai zaman to kar ka je kuma ka ce kana buƙatar abun kuma a wuce nan. Babu karahati tafdili ba'd al-auladi fil hiba, babin karhanci, bal wasu malamai suna cewa taharimi, haramcin fifita ƴaƴa, wasu ƴaƴa akan wasu cikin kyauta. Babu yana nuna mana makaruhi ne, bal wasu malamai suna cewa haramun ne ma mutum na da ɗa sama da ɗaya, in ya tashi yin kyauta sai ya fifita wasu akan wasu. Yin hakan ba daidai ba ne, manzon Allah ya hana. Anin Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu ma qala in talaqa bi abi, babana ya tafi da ni, ya hamiluni, ya ɗauke ni ila Rasulillah, ya kai ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ishhad, ka shaida, anni qad nahaltu Nu'man, na baiwa Nu'manu kaza wa kaza, na ba shi kyautan abu kaza da kaza, na zo da kai ne, na zo da shi wajen ka ne don ka shaida ya manzon Allah, min mali, daga dukiyata. Faƙala, sai annabi ya ce, a kullu bani ka kad nahalta misla ma nahalta Nu'man, shin dukkan 'ya'yanka ka ba su irin abin da ka baiwa Nu'man? Ƙala la, babana ya ce a'a. Ƙala, sai annabi ya ce masa, fa ashhid ala haza gairi, ka je ka shaidar da wani na akan wannan kyautar, ka je ka wani ya maka shaida. Sun maƙala, sa'annan ya ce, aya sun ruka, yanzu zai faranta maka rai, an ya kuna ilaika fil birri sawa, za ka ji daɗi a ce dukkan ‘ya'yanka su zamanto suna maka ɗa'a daidai wa daida, kana su dukkan su maka biyayya? Ƙala bala, sai babana ya ce eh, lallai ina son dukkan su su mini biyayya. Ƙala, sai annabi ce, fala izan, ba zai ba, ba zai yiwu ba. In dai kana son dukkan su su maka ɗa'a su bi ka, to wannan ba zai yi ba. In dai irin wannan kyautan za ka yi, za ka ware wani ka bar wani, to wannan ba zai yiwu ba. Kuma abinda sauran hadisan suke nunawa shine, wato malamai kuma suka yi fashin baki a kai, idan mutum zai wata kyauta musharrafa, to dole sai dai zai yi wa kowa da kowa, domin haka yana haddasa abubuwa da yawa tsakaninsu masu kansu yara. Idan ana fifita wani akan wani, to lallai zai haddasa musu matsala a tsakaninsu. Na biyu kuma zai haddasa wa shi uban Matsala da sauran yaran da baya yi wa kyauta. Zaka idan za a sayi wani kyauta, ko keke ko mashin ko mota ko gida, to wannan ba kyauta ake bai ji malamai da suka kalli hadisi suka ce idan yaronka misali ɗaya yana da ɗawainiya da yake ko na makaranta ko abin da ya kama da haka, to in za ka sai abun hawa, to ka zo ga abun hawa nawa ne, amma na saya don ku dinga zuwa makaranta, ka dinga zuwa makaranta da shi. Amma idan wani daga cikin ƴan uwanka ya buƙaci hawa zai hau, mashin nawa ne, mallaka na ne, ko motar tawa ce, yawa na baka aro ne ka dinga ɗawainiyarka da zuwa makaranta da shi. Ko kuma a'a, zai yi aure ne, matsalar malam shigo ta ciki, yawa yayin mai wanda ya sashi a rubuta zai yi aure, to ga gida nan ka zauna a gida ba haya, ka zauna kyauta, amma gida nawa ne. Wannan ya halatta duka. Amma a sai gida a bashi shi kadai, to shari'a ba ta yarda da wannan ba, saboda sauran yaran ko wata an zo gado ba kuma ya ci gado. Wannan shi ne abin da kullum shari'a take gudu. Babul umra, babin da ke magana kan raya waje, raya fili ko gona ko abin da ya kama da haka. Wa an Jabir bin Abdullah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah ya ce ayyuma rajulin umira umara lahu wa li aqibihi, duk mutumin da aka bashi gida ko aka bashi gona, aka ce ga gona nan ya noma, an bashi ya dinga yin amfani da ita, an mallaka masa lahu wa li aqibihi, da kuma har bayan rayuwarsa. Fa innaha wa li aqibihi fa innaha lillazi udiyaha. To wannan gonar ko gidan na wanda aka bawa ita ne. Adaha ko li'annahu a'dahu a'da'an waqad fihi al-mawaris. Domin wannan kyautan ya bashi ne wanda gado ke iya afkawa cikinsa, tunda ya ce gagin na baka har bayan rayuwarka. Akwai kyautar da za a ce to gashi iya rayuwarka, ka zauna na baka wannan har Allah ya saka mallaki naka, ko kuma har iya mutuwarka. Daga ran da ya mutu, to gida ya tashi daga hannunsa, magada sai su fita su nemi waje, shi kuma karɓi gidansa. Amma idan ya ce laka wali aqibika, to wannan ya mallaka masa ne gaba ɗaya. Amma laka ma ishta, wannan naka ne muddin kana iya rayuwarka. To da zarar rayuwar ta ƙare, to wato kyauta ta tashi ta koma hannun mai ita. Tana daman kamar aro ya bashi kenan. Wanda kai idan an bai mutum gona ya zauna ya noma, ko an ba mutum gida ya zauna, aka ce ga hinan laka wali aqibika, to wannan mallakarsa ne har abada, har magada. Amma wannan hadisin kuma da yazo ya ce an Jabir kala innamal umra allati ajaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yaqula, wato ita kuma umara kyautan gida ko fili wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata ijaza, ya tabbatar wa wanda aka baiwa ko kuma wanda mai ita, hiya ita ce wacce mai ita ya ce ga gida nan ka zauna, ko ga gona nan ka zauna, laka wali aqibika, kai da bayanka, to wannan naka ne. Fa amma iza qala, amma idan mai kyautar ya ce ga gona ma ishta, muddin kana raye iya rayuwarka kai ta noma gonan nan, ko ka zauna a gidan nan iya rayuwarka, to nan fa inna hatar ila sahibiha, ita kan wannan za ta dawo hannun mai ita da zaran ya mutu, to sai mai ita ya mallaki kayansa. Amma wancan hiya laka wa li aqibika, taka ce da bayan rayuwarka, to wannan nasa ne mallakarsa, magada za su zo su gaji kayansu. Amma dole irin wannan kuma sai dinga neman shaidu da kuma rubutu, wanda shi ne zai tabbatar da haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabul Wasiya. Littafi da zai yi bayani dangane da wasiya. An tsallake? Wanne? Na'am?
Haka ne, ba tsallake ba.
Mun yayi. Mun haɗa hadisan ne, duk an Jabir ɗin ne. Kitabul Wasiya. Littafin zai magana dangane da wasiya. Wasiya nau'i nau'i ne kuma ya salo salo ne. Ya fuskanci yadda shi mai wasiyar ko wanda aka wa wasiyar. Akwai wasiya ta magana, akwai ta rubutu, sa'annan akwai ta aiki, akwai ta dukiya. Amma nan galibi yana magana ne akan ta dukiyar ne wannan hadisan gaba ɗaya. Amma yana da kyau dukkanmu ya zamanto muna da dai wasu aminai wanda ko makwabta ko a cikin aminanmu na nesa, ya zamanto kar ka zauna baka da aboki, baka da amini. Wannan babban matsala ce. In akwai wanda ya fi kowa wadatuwa da hankali shine manzon Allah ko? To amma shi da kansa yana da amini, yana da sadiki wanda Allah ta'ala ya sanya wa hannu abokantakarsu, shine Abubakar. Abokinsa ne. Don kuskure ne mutum ya zauna ba shi da aminai gaskiya. Aƙalla dai ka samu aminanka guda biyu wanda suka amince maka ka amince musu, wanda za su tsaya kan dukiyarka ko iyalanka da tarbiyyarsu da al'amuransu na yau da kullum. Amma ga mutum yana raye, ‘yan uwansa ma na jini sun yi watsi da zuri'arsa kwata-kwata, ba mai kulawa da ‘ya'yansa sai matarsa, sai uwarsu. Shi ne abin da ke faruwa yau. Saboda baka haɗa su da kowa ba, bai ɗora su da kowa ba. ‘Yan uwan ma ga yadda abun yake, jituwar ga yadda take. To in ka ga an mai da hankali kan yara, sai dai idan uban ya mutu ya bar kuɗi, to nan kan dangin shi za su matso. Amma in dai ya tafi ya bar haka kawai ba komai, to ina tabbatar mana da cewa kaso 80 ko 90 cikin 100 na mutane, wallahi suna bar musu, suna barin ‘ya'yan ne a hannun uwansu. Sai ‘yan kaɗan ana samu, ana samu. Amma fa kaso da yawa abun tausayi malam. To Allah dai ƙara rufa mana asiri. Za ka akwai wasiya, mutanenka ne, abokanka ne, ko bakwarunka ne, ko ‘yan uwanka ne, wane ko yaran su sani, iyayen su ne, ko bayan mutuwata. A kula da ko tafiya mutum zai tafiya zai yi, za ga ya kira aminansa ko ‘yan uwansa, to ga ‘ya'yana nan da iyalai na bar su a hannu, a kula min da su, ba mu sai da tafiya za ta yi ba. To haka idan mutum bai da lafiya zai kira aminansa, to ga iyalai na nan, don Allah kada ba su su lalace, kar su tozarta, kar su yi kaza, kar su yi kaza, na bar muku su amana. Haka magabata suke har nan baya baya nan abin da ake yi kenan. Amma yanzu ina babu, babu wani kuma wasu yana da muhimmanci da ƙarfi, yana da wahala ka bar wa mutum irin wannan magana ka mutu a ce ya yi watsi da abin kwata-kwata, sai dai ya gaza a wani ɓangaren, amma zai yi iya ƙoƙarinsa. Amma za a ga yanzu ana raye abokai, ana hada-hada, ana tare, amma da zarar ya mutu to shi kenan abokantaka ta yanke, ba ruwansu da iyalansa, ba ruwansu da 'ya'yansa, ba ruwansu da kai ko iyayensa babu. To ya kamata mu gyara mu a matsayinmu da muke halartar irin waɗannan majalis ɗin, mu gyara waɗannan matsaloli, mu ɗin ne kuma za mu gyara. Haka nan dukiya, haka nan al'amuran gaba ɗaya. Idan ba an yi waɗannan abubuwan ba, to sai ga yara ko tarbiyyar yara kawai shi kenan, tunda babansu ya mutu, daman ido ake yi wa ba a yi wa ƙiya. Shi kenan tunda baba ya mutu, daman don shi ake yi, ya mutu kuma shi kenan. Sai yara su ga wannan shiga nan, wannan ya fara shaye-shaye, wannan ya fara sace-sace, wannan ya fara kaza, shi kenan sai waɗanda Allah ya bari. Allah ya kiyaye. An Abdullahi ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Yace ma haqqu mri'in muslim, babu wani haƙƙi mafi girma ga mutum musulmi Lahu shay'un yuridu an yusi fihi, yana da wani abun da zai yi wasiya a cikin abu, dukiya ce ko mutunci ne, yabitu lailataini, da zai kwana dirare guda biyu, illa wasiyatuhu, face abun da ya kamata, haƙƙin da fi kowanne muhimmanci shine face wasiyarsa maktubatun indahu, tana nan tana rubuta masa, ko da bai furta ba to lalle ya rubuta. Ya rubuta in na mutu kaza, in na mutu kaza, in bashi ne ma ake bin sai rubuta, inda namban waya ya haɗa namban waya, wane yana bi na kaza, ina bin wane kuma kaza, ya rubuta nambobin su da kuma adres ɗinsu sai ya aje. To haka ya kamata a yi. Wani mutumin da ya zauna tsawon shekaru kusan shekara 30, amma bai taɓa gaya wani ga garinsu ba, bai taɓa gaya wani ga anguwansu ba, ga ɗan uwansa ba, ga kowa, babu wanda ya san anguwansu ko garinsu. Ya zauna da mutane kuma lafiya lafiya, baya faɗa da kowa, mutum ne mai jama'a. Da ya mutu, ba an gama shirya, an gama komai, jama'a akwai mutane kirki. To sai ɗaya daga cikin abokan nasa, farko dai tukunna ya bar yara guda biyu, kuma ya shekara kusan 50 bai haihuwa. Bare dai bar yara ƙanana guda biyu, sai matar ta ce fa akwai rubutu da na gani cikin akwatinsa, sunan garinsu, jiharsu, da local government ɗinsu, da garinsu, da rigarsu, da komai. Aka ɗauko, ashe mutumin Jigawa ne, yana can wani lungu irin rigan nan, a asalin asalin Fulani ne ashe, amma zai ba taɓa cewa ruwa ne. Haka ba za aka je har garin nan, aka je aka ce to ai yayansa ma ya kai shekara 40 da wani abu tafiya bai dawo har yau, ba san ba inda yake bayan su ba. Ga rigarsu ga komai, shekararsa 30 da wani abu bai koma gida ba. Akwai ire-iren waɗannan abubuwan. To haka yanzu wannan rubutun ya sa yanzu yaransa sun san dangin babansu, sun je sun samu mutum biyu ne masu rage a wurin a gida. To ana son ka rubuta in kana zaune da jama'a, abokanka, aminanka, ka gaya musu wato abubuwan da ake buƙata ko cikin maganganu kana tattaunawa, sa'annan kuma ka bar musu amanan al'amuranka. Babul wasiyyati bil sulus, babin wasiya bil sulusi da sulusi. Idan mutum zai yi wasiya ta dukiya, to kar ya wuce 1/3. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisi ya zo daga Sa'ad, Allah ya kara masa yadda ce, adani Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gaishe ni fi hajjatil wada, a hajjin bankwana, min waji'in, na wani rashin lafiya, ashfaitu minhu alal maut, na gama sallamawa ba zan tashi a wannan jinyar ba, ina cikin matsala mai tsanani na cuta, ba na tsammanin zan tashi a wannan rashin lafiya. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, balagani ma tara min alwaji, wato ya kai min makura abun da kake gani na ciwo, wa ana zo malin, ni kuma ma'abocin ni mai kuɗi ne, ka sani. Don Sa'ad yana daga cikin muhajirai Makka wanda na ce muku talakawa ne da ba su da kawai, kawai wurin kwana ba su da shi. Shi irin Sa'ad ɗin nan. Yanzu ga nan an zo ana Makka garinsu, Allah ya ba shi dukiya mai ɗimbin yawa, yana zaune a Makka. Wala yarisuni illa ibnatul li, ba mai gado na sai ƴata wahidatun guda ɗaya, ita ce kawai Allah ya bani, ita ce kawai mai gado na, kuma kuɗin suna da yawa. Kenan ba uwa, ba uwa, ba ƴan uwa, ba kaka, ita kaɗai ce mai gadonsa. Kenan wani lokacin in ma ya zamanto ba mata ko yana da matar dai, bayan matar sai ita ɗan, su ne kawai masu gadonsa.
Don jinya ya yi tsanani sosai. Afa, shin atasaddaqu bi sulusai mali, zan iya yin sadaka da 2 bisa ukun dukiyata? Ƙala, sai annabi ya ce la, a'a, ba za ka yi ba. Ƙala, Sa'ad ya ce kultu, na ce, afa atasaddaqu bi shaɗari mali, shin zan iya yin sadaka da rabin dukiyata? Shaɗari kenan ko? Rabin sa. Ƙala la, sai ya ce la. As-sulusu, to nan an samu wannan. Ya ce ɗaya a sharwa su ce atasaddaqu bi sulusi mali, shin zan iya yin sadaka da sulusin dukiyata? Shine 1 bisa ukun dukiya. Tunda ya ce 2 bisa uku ba zai yi ba, rabin ma ba zai yi ba, sai ce to zan iya sadaka da sulusi? Qala la, as-sulusu wa sulusu kasir. Sai ce a ai sulusi, ai sulusin ma suna da yawa. Innaka ya Sa'ad, lallai kai ya Sa'ad, an tazara warasataka agniya'a, ka bar magadanka mawadaci a wadace, khairun yafi min an tazarahum alatan, fiye da ka bar su talakawa, tunda Allah ya hore ma. Ya takaffafuna nas, su dinga roƙon mutane, daga kaffu ne, suna miƙa hannu suna roƙo. Walasta tunfiqu nafaqa, ba kasance zaka ciyar da wani ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, wanda kake neman yardan Allah da ita, illa ujirta biha, face an baka lada da ita. Hatta luqmata, har loma, taj'aluha, wanda zaka sanya, fi fimra'atika, a bakin matarka. Wato dai abincin da zaka kawo gida iyalanka su ci, in dai ka yi don Allah, to Allah zai baka ladan cefane. Ko me ka kashe a gidanka, lada za ka samu, ka sauke wajibi, sa'an nan Allah ya baka lada. Ƙala, sai Sa'ad ya ce, kultu, na ce, ya Rasulallah, ukhallafu ba da ashabi, yanzu za a bar ni a nan kenan bayan sahabbai na, mana bayan mutane na? Ƙala, sai annabi ya ce masa, innaka lan tukhallaf, ai kai ba za a barka ba, fata amal amalan, ka aikata wani aiki, don an barka a Makka, jama'a sun koma Madina, an barka a nan, ka aikata aiki tabbata bihi waje Allah, wanda kake neman yardan Allah da shi, illas datta bihi daraja, face ka ƙara daraja da shi wannan aikin, wa rif'atan, da ɗaukaka. Wala allaka, wataƙila ma ba nan ba ma, tukallafu, za a barka ma da rayuwar, ba ma a barka a nan Makka ba kawai, tunda hijira ai daraja ce, kuma ya yi hijira, bal ma yana cikin ɗan aljanna ma, wanda annabi ya gaya musu ƙulo-ƙulo shi ɗan aljanna ne. To yanzu ga shi nan an bar shi a Makka, za kuma a tafi a bar shi, ba kuma wannan shine karon farko ba, ba shine zuwansa na farko ba. To shine ce ba ma ai barin ka za a yi ba kawai, wala allaka an tukhallafu hatta yunfa'a bika aqwamun, har ma a samu wasu mutane su amfana da kai, wai wai barra bika akharun, wasu kuma za su cutu da kai a dalilinka. Sai annabi ce, Allahumma amdi li ashabi hijrata, ya Allah ka tabbatar da hijiran sahabbaina, wala taruddahum ala aqabihim, ya Allah kada ka mai da su a cikin wato diga akan dugadugansu, wato shine wato musu koma ba musulmai ba. Lakin alba'is Sa'ad bin Khawla, sai dai fa ina magana kan Sa'ad bin Khawla, ko da an bar shi a Makka ladan hijira sanana. To da ya ce kuma in an barka Sa'ad, akwai yiwuwar wasu mutane za ka tsauta rayuwa, dukiyarka za ta ci gaba da haɓaka, akwai yiwuwar wasu mutane su amfana da kai da dukiyarka, wasu kuma su cutu da kai saboda neman ta'addanci da wuce iyaka. Domin duk wanda ya zo ya ajiye dukiyarsa, wani ya zo ya sace, ai kaga In ya mutu da wannan haƙƙin, kaga ya cutu. Matsala ce mai girma a ce mutum ya mutu da haƙƙin wani a wuyansa. Sa'ad bayan nan ya yi tsawon rayuwa, har ma annabi ya riga shi rasuwa. Domin ku bayan nan ya hayayyafa, ya yi aure, ya yi auren raki, ya haifi 'ya'ya masu yawa, dukiya kuma ta hayayyafa, an samu mutane da yawa ƙarƙashin su suna aiki yana biyan su albashi. To an samu wasu kuma mabarata, shi yasa annabi ya ce za a samu wasu su amfana da kai. A barka a rayuwa, wasu za su amfana da dukiyarka, wasu kuma za su cutu da ita. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai masa rasa'i, shine shi rasa lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya masa rasa, shine kalmomi na yabo wanda ko da an rabu, wato da asalin rasa waƙa ne, baituka ne da ake mamaci. Yawa idan mutum ya rasu sai za masa rasa'i. To duk inda aka ga mutum ya rasu, to an samu wani ya rubutu ko ya yi a magance ko a rubuce, to yana yabon, yana faɗan ayyukan da shi mamacin ya bari ko ya aikata. To wannan shi ake cewa rasa. To shine shi mai ruwayan ya ce rasa lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallama min an tuwfiya bi Makka. Annabi ya masa rasa'i cewa mutuwa da zai yi a Makka. Shi ba zai rasu a Madina ba, zai mutu ne a Makka. Amma ya ce masa kar ka damu, ladan hijiran ka nan. Allah har ma roƙi Allah, Allah ka ba wa sahabbai na ladan hijirarsu. Sai ma ƙarshe ce da walakin al-ba'isu Sa'ad bin Khawla. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala law anna an-nasa gabdu min ath-thuluth, da a ce mutane ina ma sun rufe idonsu ga barin sulusi. Idan mutum ko da ya yi wasiya ya ce idan na mutu a cikin dukiyata a ɗauki sulusi 1/3 a baiwa wane, a baiwa wane, a gina masallaci ko a gina makaranta ko a gina aji ko a gina wasu al'umma. Misali ya bar dukiya da yawa, zai yi duka ayyuka, ce to a je wuri kaza na ɗauki nauyin karatun yara kaza. Yanzu shekaran jiya wani yake gaya mini, wani daga cikin mutanen Gombe nan ya ɗauki nauyin wasu yara 10,000. An tsintsinto yara 10,000 zai biya musu kuɗin makarantar islamiyya su da boko har jami'a a nan Gombe. Amin, amin. To kaga shi wannan yana raye, ko ya ware kuɗin ya ajiye, ya kira ya tabbatar da cewa waɗannan kuɗin kuɗi ne da ya ajiye su waƙafi domin ɗaukan ɗawainiyar marayu da sauransu a jihar Gombe na mutum 10,000. To kaga wannan, to kaga mutum in ka zo misali yanzu in ka ɗauki a cikin kuɗinka 100,000 ka ce ga wannan kai kuma ka ware a biya wa yara na karatun Ƙur'ani raunana ko marayu, a biya musu misali mutum dubu ko mutum 10 har su haddace Ƙur'ani, wani irin ladan ne ba za ka samu ba? Za ka samu da yawa. To irin wannan yanzu irin yawan zuwa umara da suke na da ciyar da talakawa suke ma da yi musu. Ana ta biyan umara, ga jama'a suna mutuwa da yunwa. Wani bai da lafiyan ma da zai je nemi abin da zai ci. Ana da buƙatan kuma al'umma su ciyar fi sabilillah yadda ya kamata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ma naqasa sadaqatun min mali. Sadaka ba ta tauye dukiya, ba ta rage arziki. Daka ba abun da zai ƙara wa bawa in ya zamanto mai tawazu'i, mai kaskantar da kai sai ɗaukaka. To su sahabbai wannan shine aikinsu. Za mu zo wani hadisin Umar a can za ka mu yi mamaki irin yadda sahabban nan suke ƙoƙari wajen tabbatar da cewa sun bar wani abu a baya wanda zai amfani rayuwarsu har bayan mutuwarsu. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ina ma mutane sun ruwansu ido daga sulusi.
Ilar rubu'i, sun je rubu'i. Idan mutum zai yi wasiya, maimakon ya yi wasiyan 2 bisa 3, 1 bisa 3, ya yi wasiyan 1 bisa 4. Fa inna Rasulallah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce as-sulusu wa sulusu kasir, sulusi ai sulusin yana da yawa. Wa fi hadisi Waki' ko wa fi hadisi Waki' kabir, ai sulusi ai kabir, mai kun kasir din sai ce kabir, babba ne, yana da yawa, au kasir ko kuma da yawa. Saboda ka wasiya babu laifi mutum yayi abin da zai iya yi. Babu wasuli thawabi sadaqati ko ilal mayyit, babin da zai magana akan lada yana isa ga mamaci, wato lada na sadakokin da yake isa mamata. Wa an Abi Hurairata anna rajulan qala lin nabi, wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna abi mata, babana ya rasu, wata raka malan, kuma ya bar dukiya, walam yusi, bai yi wasiya ba, fa hal yukaffiru anhu, shin za a kankare masa zunubansa, an atasaddaqa anhu, idan na yi sadaka a madadinsa, na ɗauki dukiyar na yi sadaka a madadinsa, shin ladan zai same shi? Kala na'am. Nabi ce ƙwarai, za a kankare war zunubai, sannan kuma za a ba shi ladan. Babu ma yalhaqul insana, babin abun da zai riski mutum min sawabi na lada ba da wafatihi, bayan mutuwarsa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce idza mata al-insan, idan mutum ya rasu, in qata anhu amalu, aikinsa gaba ɗaya sun yanke gabarinsa. Aikin da yake yi na lada, duk wani aikin da yake ya yanke, illa min salasatin, sai dai guda uku kacal, waɗanda su kuma idan ya bar su za su ci gaba da gudana. Illa min sadakatin jariya, sai dai sadaka mai gudana, wato yayi sadaka da ake amfanuwa da ita, misali kamar ginin masallaci, tonon rijiya, ginin makaranta, ya ba da wani wakafi na gona, ko ya ba da wakafi na gida, ko ya ba da wani abu dai da za a amfana da shi ko da bayan baya nan, to wannan kam ladan zai ci gaba da zama. Akwai masu sayan gidaje su bayar fi sabilillah, waɗanda za su ba da su waƙafi, su ce ga wannan gidan waƙafi ne. Shi waƙafi ba a sai da shi, ba a gadonsa, ba a kyautar da shi, kawai ya saya ne waƙafi, to sai ya mutu. Da haka wannan duk lokacin da suke cikin gidan yana samun lada har ya zamanto heri lokacin da ya zamanto gidan babu komai. Haka misali irin wannan masallacin, haka misali bohol, haka rijiya, haka makaranta. Kuma yanzu jama'a, al'ummar musulmi ba su buƙatar masallaci kamar yadda suke buƙatar makaranta, musamman a birni. Mutane ne ba su gane ba. Don haka makaranta nan ne ake gina al'umma sun san me za su yi a masallaci. Sau nawa ake ginin masallaci mai kyau amma ba masallata? Da ƙirka samu mutane guda 10 da suka iya sallah a cikin masallacin, ga masallaci kuma a ciki. Yanzu da lokacin da mutum ya gina masallacin, misali ira da hali a irin wa'annan wuraren da suke cike da jahilci da rashin sanin tabbas na addini, to ce to malam, kai kuma ka zo ka ga nan ka sa musu Arba'unan Nawawi, ka sa musu Al'usulu Salasa, ka koyar da su, duk wata kana da albashin 20,000. Ya gina liman, ya gina mamu, kuma ya gina masallaci. Riba uku da ya samu, 20,000 kacal a wata, wanda wani wannan kuɗin katinsa ne, ba zai ma kai ba, ba zai ma kai kuɗin katin ba. Amma sai a gina masallaci ya zaman to kafin shekara ka je ga masallaci duka ya lalace. Amma lokacin da ka samu mutum mai karantar da al'umma masallacin, wani ba sai an ce masa kai ba, ba sai an ce tsaftace masallacin ba, ba sai an ce ku zo a yi kaza a masallacin ba, Jama'ar kansu idan ana karantar da su, ana koyar da su, za su ga ya kamata masallacin nan a yi kaza, ya kamata masallacin nan a yi kaza, bai zama kurman masallaci ba. Kuma gaba da hassada da tsegungumi da rashin tabbas za su yi kaɗan a masallacin, saboda ana karatu, ana koya musu ga adari, ga hadisi, wani adari ibada, hadisi mu'amala, usulus salasa kuma aqida. Kaga idan mutum ya samu wa'annan, ai su ne basic. Wani littattafan idan mutum ya same su a dai irin na Gombe, irin Najeriya, arewacin Najeriya, ya dan samu basic da zai rayu da shi. Mutum ya fahimci arba'un hadisi na kyakkyawan fahimta, ya fahimci usulus salasa kyakkyawan fahimta, a haɗa masa da qawaidul arba'a, a haɗa masa da ahalari, to insha Allah ta'ala zai zama to waye gurgurun hali. Amma a bar masallaci haka shikenan, to ana son a gina masallaci da masallaci. Su kansu mamun masallacin a wasu wuraren suna buƙatar yayyafi, suna buƙatar gudunmawa. Wani mai idan ana so yin ibada da ke mata ba ya ɗan masa kyauta. Ku lura ma da wasu masallacin da wasu dai ana lura da lokacin da oga ke gari, saboda tarin yau gashi za a rufe ƙofa wata rana ba rana, dole ne to gadiri ne. Yawa sai a rufe ƙofa, duk wanda ke ciki 2,000, 2,000, to akan 2,000 nan ina tabbatar maku zai tadda masallacin, saboda ya dace da 2,000 wata rana. Ai hadiyya tazilu sakina, kyauta tana gusar da gaba jama'a. To ire-iren kaga dai wannan ba wani abu ne. Yanzu a wajen irin wa'annan mutanen, don ya ba da 2,000 ga mutum 50 mene 100,000 ne. A gani wanda rana dai ya samu sama da 100,000. To ire-iren wannan wanda yake ce min kullum yana ce min 50,000 a gidansa, yana ga kullum ce min 50,000 yake, sai dai garin Allah bai waye ba. Wannan mutum kafin tsadar rayuwar nan ne. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, kai ma sai kai abin da zaka iya, abin da zaka iya zaka yi. Wani ba zai iya yi haka ba. Amma yanzu ta rana zaka iya sayo kwano uku a yi na shinkafa ko na masara, ka je ka yi sallama ga mutum, a bai an ga yana ɗan a ɗan dafa. To wanda za ka yi har canjin fuska za ka gani daga nan har illa ma sha Allah. Buga kyautan ba wani abu ne. To ana son sadaka, sadaka jariya, ka ilmantar da mutum. Ko makarantar wata makaranta ka je ka ce to ga wannan, ga duk lokacin da aka zo karɓar kuɗin makaranta, ga kuɗi na ɗauki nauyin mutum uku, kullum zan dinga biya musu har su gama da izinin Allah. Da muna da irin wannan anuru zai zo duk tam zai zo yana da 'ya'yansa guda biyu, amma zai biya yara biyar kuma sai a nemi wanda ba su da ƙarfi a biya a ba su. Na ya biya mutum biyar. To haka haka akwai wani a masallacin Alhaji Borno na Ta'alim sati 3 can baya dai, bayan fito ce ai malam akwai wani mutumi, har ya gaya min sunansa da sana'arsa, ce yaransa guda uku ne a makaranta, amma in ya zo yana biyan mutum kuɗin mutum 20 duk tam. Ce a nemi 'ya'yan marasa ƙarfi da ba za su iya biya ba a biya musu. Malancin doki ya yi wannan. To akwai ire-iren wani kaga abun da za ka iya yi za ka yi, abun da ba za ka yi kuma Allah sauran. Saboda ka sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Wannan yaron da in ya koyi addini duk inda ya bauta wa Allah kana da lada. Kuma ba wai za ka jira he mai kuɗi ba. A'a, shi aljanna ko ciyarwa ba he mawadaci ba. Allah cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ba he ka zama babban alhaji ba, babban miliyoniya ba, a'a, a'a. Abinda Allah ya hore maka, kai abinda zaka iya yi, yaro ɗaya zaka biya masa, shikenan. Allah ya san abin da zaka iya yi kenan, ba shikenan ba. To wannan duk lokacin da yaro na ya koyi addini, ya je ya bauta wa Allah, sai dan ya kuma zai. Duk lokacin da ya je ya bauta wa Allah, ladan faraba muku za a yi. In an fidda 100, ladan aikin 100 ne, 200 za a fitar. Kai naka 100, nashi 100. Komin adadin yaran kuma kashe ba wani abun kirki ka kashe ba. To saboda haka musamman irin makarantar angon nan kan, ai kusan ba ni tsammani akwai in dai normal islamiyya ne wacce ta wuce 1,500. Sai dai ko irin su tafis masu wani a makarantar sauran su suka wuce.
Amma ire-iren waɗannan abubuwan tun daga Nurun nan su Malja'u nan da nan Darul Sahaba, duk kuɗin baya wuce 1,500. Wani ma a watan 1,000 a wata makaranta haka za a biya. To sai ka ga ka ɗauki nauyin yara sun yi karatu, kai baka san ma ka biya ba. To sadakatun jariya au ilmin, ko ilimi yuntafa'u bihi da ake amfanuwa da shi. Ka tsaya ka yi ilimi, ka ilmantar da al'umma, ka koyar da yara, suna can baka san ma adadin su ba, suna can suna ta bauta wa Allah, kai ka mutu. Duk lokacin da suka yi bautan nan, kai da hakan da suka da lada. Shi yasa Allah ta'ala ce, wato shi ɗan adam yana cikin matsala. Yace sun maradadnahu asfala safilina, sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Su waɗanda suna da ai ladan da baya yankewa, saboda sun bar ɗimbin alheri a baya. Lokacin da suke da ƙarfi, suke da dama, sun yi aikin alkhairi. To waɗannan da ya ce lallai ɗan adam za mu mai da shi makaskancin makaskanta. Da ya ce lallai khalaqa insana fi ahsani taqwim, sai ce summa radadnahu, sanan za mu mai da shi asfala safilina, mafi kaskancin makaskanta. Sai ce ilal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, da ake na ƙwarai, shine ilimi da aiki. Ilimi da aiki, ka yi ilimi, ka yi aikin karantarwa, ka yi ilimi, ka ciyar. To wannan irin wannan ciyarwan da wannan hadisi yana cikin hadisin wakafin da ake shigarwa. Saboda kawai nan suna da ladan da baya yankewa, saboda ka yi ilimi, ka karanta. Yanzu ga hinan Imam Muslim, shekara sana ya fi shekara 1000 da mutuwa, amma gashi ana karanta littafinsa. Shi Imamun Nawawi shi ma da yi wa littafin ɗawainiya, shi ma ya mutu, gashi nan ana yana samun lada kuma ya tafi. Kaga ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfanuwa da shi. Aw waladin salihin, ko kuma ya mutu ya bar ɗa salihi, ya da'u lahu, wanda zai dinga masa addu'a, addu'a daban-daban. Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kullum yana addu'a wa kansa, yana addu'a wa iyayensa, yana addu'a wa mu'minai. Kullum Allahumma ghfir li abi, Allahumma ghfir. Haka nan kullum kana musu addu'a, da sun mutu da suna raye. Wannan sai da nagari. Ba mai iya tuna iyayensa da addu'a sai wanda Allah jefa masa nagarta a ransa. Da waɗannan abubuwan duka, idan mutum ya mutu, ladan sana ina da gudana ko da ka mutu. Allah ba mu ikon yi da daurewa. Babu lokaci ko lokaci? Ba za ka dago babin da ke magana akan waƙafi. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala asaba Umar ardan bi Khaybar. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce sai na Umar ya samu wata gona a Khaybara. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yasta'miruhu, sai ya zo wa manzon Allah yana neman umarninsa. Amma bari ku ji yadda zai faɗa fiha a cikin sha'anin gonan. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, inni asabtu ardan, na samu wata gona bi Khaybara, a Khaybara, a yaƙin Khaybara. Lam usib malan qattun, ban taɓa samun wata dukiya ba ko sau ɗaya. Huwa anfasu indi, wanda ya fi soyuwa a gare ni, tunda dukiya ce mai yawa, gona ce babba iya ganinka, min fiye da wannan gona. Ban taɓa samun dukiya da nake jin ina so, domin gona ce komai akwai. Ba fa gona ce wacce babu komai a cikinta ba, a'a, gona ce take cike da dibinai, dibinai irin na Madina, da su inabi da sauran kayan abinci. Gona ce babba. Tunda ya samu dukiyar da ya fi so, sai ya zo ya ce famata amurni bihi, me kake umurta na da in yi da shi? Kala, sai annabi ce in shi ita, in ka so, Habasta aslaha, ka riƙe tushen gonan, wata saddaqta biya, sai kai sadaka da ita. Me ma'anar ta saddaqta biya wa habsu asliha? Shine tana nan a mallakanka, kai ne mai kula da ita, amma duk abun da za a samu na amfani za a yi sadaka da shi, za a ciyar da shi ne. Komai za a yi, to za a sadakar da shi ne. Ƙala ya ce, fata saddaka biha Umar, sai Umar ya sadaka da ita. Annahu la yuba'u asluha, duk gona ko amfani da aka sanya waƙafi ba a sai da asalinsa, wala yubta'u, ba a sai, ba a kuma siyo shi, wala yurasu, ba a gadonsa, wala yuhabu, ba a kyautar da shi. In dai abu aka ce wakafi ne na gida, to manyan birane yanzu musamman irin Kano da Maiduguri su ne suka jima da ire-iren waɗannan abubuwa. Za ka ga mutum ya zo ya sayi wuri ko wasu shaguna, ya gina plaza, sai ya zo wani babban masallaci ko wani markazi, wata mu'assasa, wata makaranta, sai ce to ya kira shugaban wajen, ce to karmakallawa, ina gayyatar ka wuri kaza, na gina kaza, na gina kaza. Sai ya je ce to ga wannan shagunan ko wannan plaza na gina shi, na ba da shi fi sabilillahi domin ɗawainiyar makaranta. Duk abun da za a haifar na haya, to kuɗin a sa su a makaranta ko a saka su a masallaci. Masallaci, jami'an masallaci yanzu irin masallacin Bolari da masallacin Goro da masallacin Sarki, ba suna da ma'aikata ba? Ai suna da ma'aikatan da ake biya duk wata. To sai a ce to wannan plazan shi wannan ɗan kasuwan ya ɗauka ya baiwa masallaci domin kulawa da ma'aikatan masallacin. Ba rage masallacin ɗawainiya ba ne? Ai an rage. Ko a ɗauko a kai wani markazi, wata makaranta ta addini, misali akwai irin ma'a, irin JIBWIS ko dai sauran ƙananan makaranti ma, a ce ga hirar to malam an gina ne gashi a dinga biyan malamai da shi, wani abu ya taso. Ya ba waƙafi fi sabilillah, shi ya ayyana. Yanzu kamar irin Kano na ga muku da Maiduguri, za ga mutum malami ne yana da awarsa, amma wani ya zo ce malam na gina plaza, amma ga shagon nan da kayan ciki na baka su har abada, duk abin da ya haifar a ciki a zo a ci gaba da da'awa. To malami ai yana da furfura ba sai ya dishi, ko ba ka ba ne? To ba wai yana wa'azi da tunanin masara ba. Yawa shago zai kawo masa abun da zai ci na shekaran gaba ɗaya. Babu wani baƙin ciki, babu wani ƙyashi. Amma kana da'awa kana neman dawa, aka yi shiga dawa in ba dawa. To Allah ya rufa asiri. To sa'an nan don haka ana son kuma bare ya sa kuma wani mutum malami ya ce yana jiran mara buka ba. A'a, tashi ka nema. In kana nema kana da sana'arka, to da'awa za ta fi tafiya daidai. Duk wanda zai zo ya baka, to ya san dama akwai abin da ka dogara da shi. Taba'an ne la asalata. To Umar sai ya fata saddaka Umar fil fuqara. Don na ban nace mu gonar babba ce. Sai Umar yi sadaka a cikin sha'anin talakawan Madina. Wa fil qurba, da kuma ƴan uwansa na jini. Idan ta nuna aka girbe, sai ya nemo danginsa. Wannan ɓangaren na ƴan uwansa ne na jini, duk abin da aka samu su za a baiwa su raba kowa ya sayar. Wannan ɓangaren kuma na talakawa ne wanda ba danginsa ba. Wa fil riqab, da kuma bayi, ga sunan wannan an rubuta wani maza ka je ka nemo 100,000 ka kawo ka zama ɗa, kai ma haka, kai ma haka. To in an cire sai a je a ba su, je su bayar, su masu dawo ‘ya'ya kamar kowa. Sai ce me wa fi sabilillah, da kuma wajen ɗaukaka addinin Allah, harkar da'awa, harkar karantarwa, shine su makarantun masallatai da sauransu. Duk abin da za a zo taimakawa addini, jihadi, duka ana ɗauka a ciki. Wabin sabil, da kuma matafi ya zo gari bai san kowa ba, guzurinsa ya yanke, sai a ɗauko a ciki sai a bashi. Waddaif, da baƙo, baƙo ya zo Yana buƙatan abun da zai ci ko abu kaza, to sai a dinga bayarwa a cikin wannan gonan. La, to wannan shi ne abun da Umar yake da gonan har ya koma ga Allah. La junaha ala man waliha, amma babu laifi ga wanda aka jibintar wa gona aka ce to gashi ka ci gaba da kulawa da ita. Ka sayi gonar ko ka gina plaza sai ka damƙa ta, ko ka gina masallaci ko makaranta ko kuma wani abu da ya gida, ya ci daga abun da gonar za ta samar, amma bil ma'ruf, da abun da shari'a ta sani. Aw yud'ima sadiqan, ko kuma ya ciyar da abokinsa ma, babu laifi ya dinga ci a ciki shi ma, ko ya dinga san wa abokinsa, amma fa gaira mutamawilin fihi, ba zai dawo da shi jarinsa ba ba. A'a, ba zai dawo da shi hanyar ce ya dinga tsinkana kawai yana sayarwa ba, a'a. An yi akula bil ma'ruf aka ce, ya ci da ma'rufi. To Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.